Wabarakatuh. Group zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. Fata alkhairi. Ina jinjina muku, aikin kuna kyau, kuna yi mana daɗi. Alheri Allah ya kai muku. Mu Allah kare ƙasanmu, ya kare su zamu da al'umma ƙasanmu gaba ɗaya. Fata alheri, fatan nasara. Wanda ta kamata gaskiya a sake lale. Jiragen nan mu muna da su, in guda biyu na, in guda uku ne, in huɗu ne, a sa musu mai dare da rana su dinga yawo duka bakin territoire Niger. Ana yawo inda an ga danger a gaya ma a bambarde su kawai, ba sai an ta a bambarde su. So za da aka nan a kula da soja ana patrouille duk inda soji suke da barrage barrage suna nan, a kula da su, sojan sama su kula da su, su kula da su na ruwa su duba gani in akwai danger, shi jirgin sama shi zai gani. Ya kamata so jiragen nan in muna su, in guda biyu na, in uku na, in huɗu ne, a sa musu mai dare da rana su yi patrouille ko ina su zuwa su circule. Ba a ce muna da jirage a ce kuma ba a tada su, a ka an ta'adda kullun kwana 3 kwana 5 sun ka hari, kwana 3 kwana 5 sun ka hari. Kuma sai su kashe mana mutane. In akwai jirage na a tada su, wallahi suna jin tsoron masu su saka hari, suna jin tsoro. In wani mutane da Allah ba umarni so jiragen namu in babu su kuma a sayo su, a sayo su da kayan drone drone da wancan da wannan kuma daraja, kuma daraja avion de chasse là, a sayo su masu yin dogon zangon nan, masu nan a sayo su da Allah da Annabi, a zan kula da gaba ɗayan territoire ɗin Niger. Ni ya rasu manzo Allah, a zan kula da bayan Allah nan, da talakawa da sozawa, a zan kula su da Allah da Annabi. Fata alkhairi. Kuma kullum muna fata Ubangiji Allah ka kwanci hankali, kuma Ubangiji Allah walakantar da 'yan ta'adda. Allah kaskantar da su. Haba. Ba daɗi. Allah dai, Allah ya kyauta kuma Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu da rahama. Amma a sake lale. Jiragen an akwai su da Allah a zan tada su dare da rana. A zan tada mana su dare da rana cikin gari. In ma an spot ɗin wani garin ma 'yan ta'adda su kuɓin ta'adda gaba ɗaya abin ayo barbarde ne. Ko ɗaya ga abari, ko kashi su ga abari. Inda an yi bayani, an yi magana, 'yan ta'addan nan uwayensu a zo ba su sai a ce huri ga huri kusan gari guda haka an ka hari kuma sun ɓace. Kenan sun ɓace kenan cikin garuruwan nan nasu ko. To gaba ɗaya gaban a shahi. A shahi shi. Inda su ne kuma 'yan ta'adda goma kenan su ma sun 'yan ta'adda ma ta'addanci. A shahi garin gaba ɗaya. Wallahi an shahi gari guda, gari biyu, dole, dole, dole masu 'yan ta'adda su saranda. Abin trop c'est trop, ana dibi sakan gawa, abin kullum kamar ya shike. Dan saboda mu yanzu da Turawa muka faɗa. Ga Amurka, ga France, ga sauransu, su ne ke ba su ƙoƙarin, ga 'yan banza kuma 'yan Nijar a cikin munafukan da suke so kullum su zuwa sa ya ce a ce ga abin da ta wallaha. Haɗin bakin su, haɗin bakin 'yan banza 'yan Nijar. Wallahi. In ba da ɓacin basira ba, wai ƙasar ka ana yaƙi, ƙasar ka ana nema ƙasa inci, wai kai kana goyon Turawa kullum a zaka a kashe 'yan uwarka. In babu 'yan uwarka, akwai ɗan Nijar, duka 'yan uwan juna ne. Duka 'yan uwan juna ne. Amma saboda daƙiƙanci da su da kawai su dai aljihunsu kawai, ba ruwansu da ƙasa, ba ruwansu da al'ummar ƙasa. Ka sa haɗa baki da su, su ba da rahoto ko su kai hari. To duka masu kai harin gari in ka diba duka 'yan ƙasa ne.
Assalamu alaikum dandalin siyasa, da daman ku yayi ni lafiya. To wallahi bagaruwan nan, wallahi bagaruwan nan murya na sama, bagaruwan nan wallahi su suke tallafa ma ɗan ta'addan nan da suke yaƙi sojojinmu da suke kashe muna iyaye. Wallahi da hannun bagaruwa, har da sarkin bagaruwa ma ya san da addancin da ake yi cikin Niger. Ni Jibril murya na sama, kuma yace karya ne ga ɗiyansu. Kuma ɗiyansu sun san wanda suke addanci. Wasu ma saboda shi suka gudu ma suka bari bagaruwa. Ya kamata mu san abin da muke yi. Sarkin bagaruwa ya ji tsoron Allah. Sarkin bagaruwa da iyayenmu da suke cikin bagaruwa su ji tsoron Allah. Mutanen da ake kashe ba kaji ake kashe cikin Niger ba, mutane ne ake kashe. Kuma addanci wannan da suke kama musu suna yi, ba Niger kawai ne suke sa asara. Su kashe ɗan Niger, su je su kashe ɗan Mali, su kashe ɗan Burkina, su je su kashe ɗan Najeriya. Ha? Ya kamata mutanen bagaruwa su yi muna adalci. Mutanen bagaruwa su ji tsoron Allah. Hadda sarkinsu su ji tsoron Allah. Hadda sarkinsu ma ya san addanci wangan da ake yi, hadda hannun shi ciki.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ɗan halal bai yi karya. Wallahi nake gaya muku, wallahi mutanen Bagaruwa a ɗauka mataci a kansu. Ko yaro kankane kara 10 ne, kara 10 gare shi ko kara 7 gare shi, wallahi su ɗauka mataci a kansu. Hadda mata da yara, wallahi su ɗauka mataci a kansu. Mutanen Bagaruwa ne suke hana ruwa gudu cikin Niger. Wallahi yanzu mun fara bincike ne karce da karce. Karce da karce ne za mu fara bincike. Kowane jihar yanzu sai mun yi bincike ciki, kowane jihar. Yanzu wajen da muka fara samu kenan. Insha Allah kowane jihar kuma muna kira ne zuwa vokalin ga a tura shi ko ina ya tahi. Wallahi Bagaruwa su suke kama ma'addanci cikin Niger. Bagaruwa murya na sama, har da sarkin Bagaruwa ya san da addancin da ake yi cikin Niger, ya san da shi. Wallahi ya san da shi. Saboda har gidan shi ma yana da wajen da yake aje ɗan ta'adda da suke aje kayansu, sarkin Bagaruwa. Ya kamata sojoji su san abin da suke yi. Su ɗauka mataci akan wanga gari, su ɗauka mataci akan garin nan. Ko sun ke miliyon 2 ko miliyon 3 ma ne, su ɗauka mataci a kansu. Wallahi su suke hana ruwa gudu cikin Niger. Mutanen Bagaruwa su suke hana ruwa gudu cikin Niger. Wallahi su ne. Su ne yanzu kunutu yana aiki, Allah yana nan yana tona asiri yana zuwa. Yanzu ɗiyansu ma ne suke fito suna faɗi abin da suke yi, abin da iyayensu suke yi cikin Niger. Ya kamata mu yi ma kanmu adalci. Iyayenmu na Bagaruwa, sarakunanmu na Bagaruwa, ku ji tsoron Allah. Ku bari haɗa kai da ɗan ta'adda ana kashe muna mutane, ana kashe muna sojoji.